Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon jigo a jam'iyyar APC Malam Nasir El-Rufai ya ce kaucewa akidar jam'iyyar ce ta tilasta masa sauya sheka domin neman mafita ga talakawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya sake nanata cewa jam'iyyar APC ta tilasta masa ya bar cikinta ta hanyar kauce akidar da aka gina ta a kai. El-Rufa'i, wadda guda ne daga cikin mutanen da suka sanya hannu wajen samar da haɗakar jam'iyyu da ta kafa APC, ya ce jam'iyyar ta sauya daga turbar da aka kafa ta a kai. A wata hira da ya yi da DW Hausa, El-Rufa'i ya ce ya yi iya bakin kokarinsa wajen dawo da jam'iyyar kan turbar gaskiya, amma abin ya ci tura. Ya kara da cewa jam'iyyar APC ta shafe sama da shekaru 2 ba tare da gudanar da babban zaɓe cikinta ba, duk da muhimmancin haka ga tsarin jam'iyyar. Tsohon jagora a APC kuma tsohon gwamnan Kaduna sau biyu Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ya tsinewa APC kuma ya bata da bakin duniya. A hiran da ya yi, El-Rufa'i ya ce, "Ni jam'iyyar ce ta barni, saboda haka dole ne na samu wata jam'iyya da nake gani tana kama da irin akidar da muka saya a kai. Mu 37 da muka sa hannu aka rijistan APC. Ni uba ne ko uwa ga APC, amma ko da ɗa ne ka haifa ya fantare, ka yi iya addu'anka, ka yi komai da komai ya kasa, dole ne ka tsine masa ka bar shi da duniya. To na tsinewa APC, na bar ta da duniya." El-Rufa'i ya mayar da martani kan kalaman shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya ce tafiyar su El-Rufa'i wajen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai yi tasiri ba. El-Rufa'i ya ce tunda Buhari ya bar gwamnati, jagororin APC suka yi watsi da shi, sai bayan da suka fahimci ya fice daga APC zuwa SDP suka waiwaye tsohon shugaban. Ya ce ba Ganduje ba ne ya taɓa kiran Buhari na habu da habu, yanzu ne ya gane Buhari na da muhimmanci da girma. Tunda Buhari ya bar gwamnati, sau nawa suka je neman shi, sau nawa suka kira shi suna neman shawara akan wani abu. Abinda ya kai shi wurin Buhari shine ganin cewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da wasu cikinmu sun kai masa gaisuwar sallah, shikenan sai suka ruga tsakar dare suka hana tsoho bacci suka masa.
Ba Ganduje ba ne ya taɓa cewa Buhari habu na habu. Yanzu ne ya san Buhari, yanzu ne ya san Buhari na da muhimmanci da girma. Tun da Buhari ya bar gwamnati, sau nawa suka je neman shi, sau nawa suka kira shi suna neman shawaran abu ɗaya. Sai da suka ji na je wurin Buhari, na bar APC na koma SDP, kuma na gaya masa kafin in bari. Ba na je wurin shi ba ne wai in ce a'a Buhari ka zo ka SDP ko ka bani dama in canza jam'iyya. Shekaru na 65, kuma ni ba yaron kowa ba ne, sai dai in ba mutum girma. Na je ne in gaya mishi jam'iyyar nan da muka yi ƙoƙarin yi, kai ka san aƙidanmu ta canza, zan barta. Kuma ina barin gidan shi kwana 2 da suka wuce na barta. Sai da na barta ne suka tuna ai Buhari ashe yana da muhimmanci. Yanzu ba Ganduje ba ne ya ce habu na habu.
To in ka faɗi
Buhari ya ta haɗa jam'iyya kuma yana son ya ɓata ta, ba shi ba ne. Yanzu ne ya san muhimmancin Buhari. Abin da ya kai su Ganduje sun ga cewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da wasu daga cikin mun je mun mishi gaisuwan sallah, shikenan suka ruga cikin tsakar dare suka hana ɗan tsoho ya bacci.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.